Mutum da ya zo wajenku, ko kuna majalisa, ko kuna masallaci, ko kuna wani guri, ya miƙe ce, jama'a, don Allah, don son manzon Allah, tafiya ya kama ni daga nan zuwa Legas, amma Allah kuɗi ya yanke min saboda sha'anin rayuwa, da Allah ku taimaka min domin in isa inda ya kamata in isa. To wannan yana da haƙƙi a matsayinsa na ɗabilis sabil, ku taimaka masa. Ba ruwanka da binciken gaskiya yake faɗa ko ba gaskiya yake faɗa ba. Kai dan Allah za ka yi, ko ba haka ba? Dan Allah za ka yi. Ba ruwanka da binciken cewa shin wane da gaske yake jawabin ko ba da gaske ba ne. In za ka taimaka, ka taimaka. In ba ka da hali, halas, shi kenan ka tafiyarka. Na'am. Eh, wasu akan gansu a wani masallaci, amma ba zai zama hujja na hukunta sauran mutane ba. Wanda ka gan shi a can masallacin yau kuma ka sake ganinsa, wannan kuma haƙƙi ne ka gaya masa cewa ba haka ake rayuwa ba. Ƙarya bai da kyau, kuma ƙaryan ma a cikin masallaci. Yawwa. To wani kuma za a ce a kai shi a sa shi a mota, sai ce a shi kuɗi yake buƙata. To a wannan yanayi ana samun irin wayannan, amma kar ya hukunta sauran, kar ya hukunta sauran haka. A matsayinka na mai bayarwa, kai kana neman yardan waye? Ba Allah ba? To in ka bayar shi kenan Allah ya yarda. Shi ko da ƙarya yake, ƙarya a kai shi za ta ƙare, amma kai ladanka yana nan. Kar ka ce wai ni ban gane ko da gaske yake ko ba da gaske yake ba. Wa ya saka? Ba wanda ya tilasta ka. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Ba wanda ya saka. Dan zaka bayar ka bayar, in ba zaka bayar ba ka bashi. Sai dai Allahumma abin da ya bayyana maka kuma na daban. In ya bayyana maka gane ƙarya ne, wannan kuma ka ga wani abin na daban. Amma abin da baka da tabbacin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ka ce irin wayannan mutanen ne masu ƙarya, yanzu haka ma ƙarya yake, kaza kaza. Wani kuma wala da gaske ne, yana cikin wani yanayin ne. Wani da gaske ne haikan ibn sabil ne, sai dai kawai irin yan iska ne suka lalata su. Mana mutanen banza ne daga cikinsu masu ƙarya da sunan irin wannan yanayin, sai suka lalata masu zuwa ma da gaskiya. Ko da da gaskiyar ka zo ma ba za a yarda da kai ba. To sai ga irin wannan yanayi ya sa sai ga mutane suna gudu, kyaman su taimaka mai irin wa'annan bayan Allah da suke cikin wannan yanayi. In ba ku taimaka mashi a masallaci ba, ya je coci. In ya je coci kuma ku zage shi. To dan me za ku zage shi tunda ba ku taimaka masa ba? Ɗari ɗari biyu ya taimaka masa. Wanda ma yake da hali na ɗaukan ɗawainiya abin, sai ce zo waje na zan baka ɗawainiya abin baki da. An fahimta? Duk da yanzu akwai salo-salo ta yaho yaho, salo-salo ɗan Najeriya ya san shi, ma'ana salo-salo ta ɗiban dukiyar mutane, salo-salo ta farautar dukiyar mutane. Wani zai zo da sunan wani ya ga dama sai je ya samu wake, sai zai ce wallahi waken da ya samu yana so a ba shinkafa, ko ba haka ba? Ya ce a ba shinkafa, wallahi ga iyalai can ba gas can suna cikin yunwa, kuma in ka bibiya ma bai ma da iyalan, suna cikin yunwa, a taimaka kaza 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 kaza. Wasu suna amfani da wannan dama. Kai, akwai masu amfani ma da sunan taimako su karuwanci, akwai su. Ni ban ma taɓa sanin da haka ba sai kwana sai lokutan baya, sai abin ya bayyana man, sai ya gane cewa wannan tafiyar haka take. Za a gan su galibi su kuma wannan kiristoci ne, ana zagi musulmai, ana cewa mabarata, ba ga su ma suna yi ba, su ma suna yi, sai dai naman da ya fi yawa, ko ba haka ba? Naman da ya fi yawa, amma su ma suna yi. Za a ga mace karuwanci take yi. Idan ta ganka ka sa kaya mai kyau, to sai ta tare ka a hanya, ta ce da Allah akwai inda za ta je, wallahi nan ma jikwai za ta je, kuɗin mota ya yanke mata. A wannan yanayi, amma tallan kanta take gare ka. Ma'ana tana nufin cewa a wannan yanayi lalatacce take nema irinta, wanda zai ce to ai no food for lazy man, ko ba haka ba? A dole ki sacrificing ɗin kanki zuwa gare ni, shikenan kowa shikenan kowa dama harkar ce. Wasu za a gansu 'yan mata ne, wasu za a gansu gare su nan dai ko ta ko'ina suna nan. To shi ma salo ne. Wani ma shi kuma nashi salon, na taɓa haɗuwa da wani, shi kuma nashi salon ta irin wannan ɗabi'ar, zai zo da riga ne yana yawo, yana kamar yana irin masu sai da riguna. To wata rana sai muka haɗu da shi, sai ce min da Allah wallahi tun safe bai karya ba, dama riga yake siyarwa, kuma ma wallahi bai yi ciniki ba, Wa ya mutu ya tashi ya koka min. Ni na manta a wannan lokacin ma ni na ma taimaka mai ko ban taimaka mai ba, na manta. Na manta dai me ya faru a wannan lokacin. Sai kuma na sake haɗuwa da shi, amma bai gane fuska na ba, amma ni na gane shi, tunda ka san suna bin mutane da yawa. Ya zo ya sake samu na da kuma example irin yadda ya mun wancan lokacin, cewa kuma wannan dai rigan ne har yanzu ba su yi ta ba. Har yanzu ba su yi ta ba. Wani ma za ga zai zo masallaci ne, zai zo yana neman taimako. Idan ya kusanto yana neman taimako wajen liman, zaka ji warin giya yake, dan ƙwaya ne kawai. Za ga sun zo suna to ba laifi a irin wayannan an gano irin yan iska ne, ka yi watsi da su, kaka taimaka musu, ka taimaka ma hakikanin mutanen da za ka samu lada. Shi ne abin da ake magana a kai. To amma wannan baya nufin kai ta bin diddigin mutane, kuma baya nufin haka. Wanda ya zo ya bayyana maka baka sani ba, abin da ka sani game da shi kuma ya bayyana maka kai baka taba ganin su bai zo ce ka taimaka masa, to ka yi wa Allah ka taimaka masa. In ma ya yaudare ka ne kan shi ya yaudara, amma kai ladan ka yana nan a wajen wa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Haka Allah ya faɗa. To a wannan mataki shine abin da malam yake gaya mana magana wa ibn sabili. To irin kuma wa ibn sabil ɗin nan galibi idan kuna da me ake kira wato na musulunci, abubuwa ta account ta musulunci, organization ta musulunci, bai da bukatan sai ya zo ya tashi a masallaci yana wannan roƙe-roƙe a titi. Idan an gano da gaske ne wani organization ɗin ko kuma baitul mali ta musulmi ta zakka da ake ajewa, sai a ɗiba a bashi. Dama haka Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Har dai zuwa da kashe a ciki sai da ya kawo wabnis sabil, har da wanda yake kan hanya a cire zakka shi ma bashi. To haka ake yi. To sai ga an waye gari babu mabarata saboda an ɗauki matakai, an fahimta. Amma yanzu kun zo kun kori mabarata, to wani mataki kuka ɗauka musu? Ba wani matakin da kuka ɗauka, da haka ba za su daina ba. In kun kore su nan sai su yi kudu, can kudun kuma kaga wulakancin ya fi yawa. Allah ya kyauta. To a nan sai ya ci gaba da cewa huwa da'if yajibu iqra'uhu ila an yabluga haythu yuridu. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce huwa abiru sabili tu'wihi wa tud'imuhu, shine dan kan hanya wanda hanya yanke masa, guziri yanke masa, wanda zaka jawo shi jikinka ka ciyar da shi, injiwa inji Ibn Abbas, hatta yarhala anka, har sai ran da ya tashi ya bar wajenka. Su ɗabi'ar Larabawa haka suke. Sai za an kaje ka duba kisan Abi Zarril Gifari da ya taso daga kabilar Gifar, ya ji labarin manzon Allah, sai ya taho zuwa garin Makka domin ya binciki waye annabin. Amma sai ya zo a sigan shi bako ne. Sannan da ya taso bai so ya tambayi mutanen gari waye annabi, saboda ya san za a iya mai ƙarya, saboda ya san duniya ta cika da ƙin manzan Allah a wannan lokacin. To me yayi? Sai ya shiga garin yana ta neman sifa irin sifar da aka sifanta mata cewa ai manzo Allah yana da kaza, yana da kaza. To da ya zo sai ya zo ya zauna jikin ɗakin Ka'aba. Da ya zauna jikin ɗakin Ka'aba daidai lokacin shi kuma Sayyidina Ali ya zo wucewa, sai ya ga bako wanda bai taba ganin sa ba. To su kuma ɗabi'a ce ta lokacin idan suka ga bako za su ɗauke shi su kai shi gidansu su ciyar da shi, ba za su tambaye shi daga ina kake, me ya kawo ka, sai bayan kwana uku. Haka suke yi. Sai ya ɗauke shi ya kai shi gidansa, ya ba shi masauki, ya ba shi abinci ya sha, shikenan suka ci gaba da harka. Washe gari bakon nan ya tashi, madadin ya wuce sai ya sake komawa wajen ya sake zama. Sai na Ali ya sake wutuwa ya sake ganin sa, sai ta wannan bakon da na kai shi gidana har yanzu bai san gidana ba ne, ai kwana uku ya kamata a ce yayi kafin ya zo ne ya dinga ci gaba da zama. Ya sake ɗaukan shi ya ce ga gida ga ana baka masauki ka zo ka zauna nan. Ya sake ɗaukan shi, shi yana jin tsoron ya tambayi Ali waye annabi saboda kar Ali ya masa ƙarya dan bai san waye Allah ba. Sai ya sake ɗaukan shi ya sake kai shi gida. Washe gari ya sake fitowa, ha'a kwana uku kenan. Sai ya sayyidina Ali yake cewa kai da Allah me ya zo da kai ne, me ya faru ne? Sai ce yana so zan tambaye ka wani abu ne, amma kaman alƙawarin ba za ka man ƙarya ba. Abu guda da ya zo da ni garin nan, in kaman alƙawarin ba za ka man ƙarya ba zan gaya ma.
Amma in ka san zaka min ƙarya, to ka bar in bar shi a ciki na, ka riƙe kayan ka, ba ruwa na. Sai Sayyidina Ali ya ce wallahi ba zan ma ƙarya ba, ka gaya min, ni ko duk ansan da ka tambaye ni zan baka ansa. Sai ce Muhammadu na zo ne ba sallallahu. Sai ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ya ce to ai ni kanin sa ne, zo mu je in kai ka gidan shi. Shikenan sai hankalinsa ya kwanta, sai ya tada manzo Allah suka gaisa, ya karɓi musulunci a hannun manzo Allah a wannan lokaci. To ala ayi hal, kaga yanzu shi bako ne, amma kaga irin tarban dawa Sayyidina Ali radiyallahu.